I mean, Lamine Yamal is the best player in the world right now.
Gasar ta cin kofin zakaru ko shakka babu ya bayyana cewa
I know he's only 17. I know this is only the beginning.
Sensational! Absolutely outstanding! What a way to make.
Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci a duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin bayanai daga sassa daban-daban, musamman wasanni a gasar cin kofin Club World Cup ƙwarai da gaske da kasuwar musanyar ɗan wasa ko shakka babu. Dan ba a gasar cin kofin Club World Cup ɗin a nan ake toyewa na ƙwarai da gaske. Akwai bayanai daga sassa daban-daban a wannan gasa, saboda kamar da ka sani tabbas Bayern Munich ta kama ƙungiyar ƙwallon gaba ta Auckland City ta ba ta ruwa ƙwarai da gaske tare da yi mata shegen duka, inda sun suka zira musu ƙwallaye 10 a wannan kara da suka yi. Za mu ɗan yi shawagi a cikin wannan kara tare da wasan da ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG ta ba da hukunci na ma ga ƙungiyar ƙwallon gaba ta Atletico Madrid duka dai a wannan gasa na cin kofin Club World Cup. Za mu dubi shirye-shiryen ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Za mu dubi shirye-shiryen ina ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City da ma Chelsea gabaki ɗaya duka a cikin wannan faifan bidiyo, domin ganin cewar mun sanar da kai abubuwan da suke faruwa a gasar cin kofin Club World Cup ko shakka babu tsakanin waɗannan jerin ƙungiyoyi gabaki ɗaya da suke ci gaba da shirye-shiryen tunkaran wasannin su ko shakka babu. Daga gasar cin kofin Club World Cup tabbas ka sani akwai bayanai a kasuwar musanyar 'yan wasa, musamman sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United a daidai wannan gabar da ma Barcelona da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal gabaki ɗaya a daidai wannan gabar. Dan ka sani a sansanin ƙungiyar ta Manchester United zance kawai ake ta maganar lamba 9, shin wane ne za su ci fano. Haka ma ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal akwai bayanai kan Hugo Ekitike tsakanin waɗannan jerin ƙungiyoyin guda biyu gabaki ɗaya da ma ɗan wasa Victor Gyökeres, wanda ka sani a kwanakin baya nan bayanai a cikin sansanin Arsenal da Manchester United duka ba sa wuce maganar lamba 9 ƙwarai da gaske. Za mu dubi waɗannan bayanai gabas da yamma kudu da arewa a cikin wannan tattauna. Kafin kuma daga nan mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona mu ji muhawarar da ake ci gaba da tafka wajen cefano sabon ɗan wasan wato da zai buga gurbin gefe a cikin togar ƙungiyar a kakan wasa mai zuwa. Akwai bayanai kan makomar Nico Williams da yunkurin ƙungiyar ta Barcelona. Akwai bayanai kan makomar wato ɗan wasa Luis Diaz duka a cikin sansanin ƙungiyar ta Barcelona da ma Marcus Rashford, wanda duka jerin 'yan wasa ne da ƙungiyar ta Barcelona take zaurcin kawowa kamar da ka sani. Muna ɗauke da bayanai kan makomar mai tsaron raga Marc-Andre ter Stegen duka a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona a daidai wannan lokaci. Amma alhajin Allah kafin mu dangana tabbas akwai katin aure na gayyata ƙwarai da gaske da Hassan Lawal ba matsala na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid turo. Wannan katin aure nasa ya zo ƙwarai da gaske wanda ya tabbatar da cewa ɗauransa za a ɗaura ne da shi da Hajiya Fatima a ranar 10 ga watan Yuli na shekara ta 2025 da kaga ana iya cewar nan da ƙasa da makonni 3 kenan ƙwarai da gaske za a ɗaura wannan aure. To mun adda Allah ya ba da zaman lafiya kuma Allah ya sa a sa'a, Allah ya sanya albarka a wannan aure ƙwarai da gaske da za a ɗaura shi a wata mai zuwa watan Yuli ƙwarai da gaske. Tabbas ka san shi Alhaji ne yanzu dan ko a katin auren ma Alhaji Hassan aka rubuta, ita kuma Hajiya Fatima ƙwarai da gaske a daidai wannan gaba. To Allah ya kai mu. Muna addu'a Allah ya kai mu da rai da lafiya kuma Allah ya sa ɗaura auren lafiya, Allah ya ba da zaman lafiya ƙwarai da gaske shine fatan mu a cikin wannan aure gabaki ɗaya a daidai wannan gabar. Akwai kuma Nasiru daga ƙasar Libya na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City, shi ma a shirye-shiryen sa na tunkaran gasar cin kofin Club World Cup tabbas ya turo da ta ce a ci gaba da ka bayanai gabas zai kudu da arewa domin ganin cewa an warware bayanai akan gasar cin kofin Club World Cup. Karka damu, wannan aiki na ne, ka kwantar da hankalinka. Nasiru daga ƙasar Libya, mutanen ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City. In aka warware bayanan kai da kanka ma zaka ce ka gamsu ƙwarai da gaske, saboda za a baka ainihin abin da kake buƙata dangane da wannan gasa na cin kofin Club World Cup insha Allah. Ni ban san ta akai naje na shiga Telegram ma mai rere ne ba na ga maka jama'a kawai sai magana suke ta mun, na rasa mata ina zan mai da martani wa wasu, sai addu'a kawai, abubuwan sai a hankali. Akwai Yahya Suleiman daga Ningi wanda mutanenmu ne na jihar Bauchi ƙwarai da gaske. Na ga maka da rana tsaka yazo na ta mun korafi wai ban yi magana kan Lionel Messi ba, shine fara murzali da a gasar cin kofin Club World Cup. Nace masa a'a, ba haka abin yake ba. Idan ba ku manta ba a lokacin da aka murzali da a gasar cin kofin Copa America sai da ne bayani nace mu dai ba za mu iya bin wannan ƙwallon tsakar daren ba, musamman ba ni ba zan iya ba. Lokaci ne da zan dan aikata aikace aikace na in kwanta in yi bacci kuma dan takaitacce kafin asuba ta. Kaga dan haka ba ni da wani dama da zan tsaya ina bibiyan wannan lamarin, dan da safe akwai aiki ai.
To abinda ba aikin Allah ba ka ai sai a kwanta a huta, magana ta gaskiya dai. Wasannin gasar cin kofin Club World Cup kaga su ma sun sauya lokacin. Lokacin ya zo a daidai lokacin da ya zo kan da abin da yake faruwa a nahiyar Turai. Wasannin sun zama wasannin dare a nahiyar Turai. Duk wasan da aka murza shi kafin lokacin aiki na zan yi magana a kansa. Wasan da ba a buga shi ba kafin lokacin aiki na kuma shikenan. Shine ko bayan lokacin aiki naka shikenan, sai a tara faifin bidiyo na gaba. Kamar yanzu wannan faifin bidiyo shine zamu yi magana kan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Al Hilal da Inter Miami, wanda wasan ba shiriri ta daidaito Allah. Sai karawan bayan da suka jibji ƙungiyar ƙwallon gaba ta Auckland City da 10-0 nan. Sai kuma karawar PSG da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Atletico Madrid. To su ne wasannin an buga su tunda idan yana ganin ido ƙwarai da gaske kuma mun kalle su, to za mu dan duba abin da za mu yi duba ne. Sauran shi kenan mu bar wa sauran su taya mu duba gaba ki ɗaya, shine abin da za mu yi. Dan dama ka sani babu yanda za ya zama da cewa kai kaɗai ka tattara kuma ka ce kai kaɗai za ka yi, a dole sai ka samu mataimaka wanda za su ci ka. Eh, ƙwarai ko da gaske. To a daidai wannan lokaci an riga an fara gasar cin kofin Club World Cup, wacce na ga wani bayani da wani yake babu zakaru a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila kakan da ta gabata, babu zakaru a gasar cin kofin La Liga kakan da ta gabata, babu zakaru a gasar cin kofin Serie A ta ƙasar Italiya kakan da ta gabata, babu Napoli, ba Liverpool, ba ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. A zuciya na nace ai ba haka bayani yake ba. Ƙungiyoyin da suka taka rawar gani a gasannin nahiyar Turai su ne aka kira wannan gasa, ba ƙungiyoyin da suka taka rawar gani a gasar cin kofin league ɗinsu na cikin gida ba. Bambancin kenan. Eh, ba wai ka yi ta a gida ba ne, ka fita waje ka yi ta shine zai sa a gayyace ka domin ganin cewa ka kecere ni tare da manyan 'yan wasa a wannan gasa na cin kofin Club World Cup. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Inter Miami karawanta da Al Hilal 0-0 a karkare ƙwarai da gaske. Eh, mutanen mu na ƙasar Afirka tabbas sun yi ƙoƙari. Kaga menene sunansa Trezeguet ma da ya dage ya zura bugun da kai sai mai tsaron gidan nan ba shikenan. Magana ya riga da ya kare. Wanda mai tsaron ragar ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar ko ta Inter Miami Oscar Ustari shine taka muhimmiyar rawa ƙwarai da gaske, musamman a mintuna 45 na farko. Na gaya ma gayan yayi bala'i. Ya tura wannan bugun da kai sai mai tsaron gida na Trezeguet din. A mintuna 32 na farko a karawan da suka yi da ƙungiyar ta Inter Miami har zura ƙwallo uku ƙungiyar ta kai duka ture su, ina ga maka. Sun ji jiki mintuna 45 na farko, sun sha wuya ƙwarai da gaske, sun gane Allah ɗaya ne. Amma kuma mintuna 45 na biyu a nan ne ƙasar ko in ce a nan ne ƙungiyar ta Inter Miami kasa ya shiga baki na, saboda mun saba a irin wannan lokacin wasannin ƙasashe ake fafata. A mintuna 45 na biyu a nan ne ƙungiyar ƙwallon gaba ta Inter Miami ita kuma ta farfaɗo ƙwarai da gaske. Amma mintuna 45 na farkon nan na gama abubuwan sai a hankali. Babana a nan ne Messi ya tashi ya tsaya ƙwarai da gaske, wanda ya tilasta mai tsaron ragar ƙungiyar ta wato Al Ahly ya ture wasu ƙwallayen muhimmai guda biyu. A bai ture su ba shikenan, amma mutanen mu za su ce maka na ball wey goalkeeper sai na yi go catch, ƙwallon da ya gani shi ya ture ƙwarai ko da gaske. Sai Messi ya gyara shirinsa. Amma da na duba shekarun yan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Inter Miami nan, na ga Sergio Busquets shekararsa farko ma Luis Suarez na fara duba, na ga Luis Suarez 36, Messi 37, Sergio Busquets 36. Nake to fa wannan kuma ƙungiyar dattawa kenan ƙwarai da gaske. Akwai wanda ya kalli wasan muka yi magana da shi, ya ce min billahi lazi duk ranar da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Inter Miami ta kuskura ta shiga hannun ɗaya daga cikin ƙungiyoyi da suke fitowa daga nahiyar Turai, wal Allah Real Madrid ko PSG ko Bayern ɗin nan, ya ce min aradu goma nan sai an maimaita ta, saboda dattawa ne kawai a cikin tawagar ƙungiyar. Hasali ma mai horaswan su dan koyo ne Javier Mascherano, tsohon dan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona da ƙasar Argentina. Nace to ai kaji inda rikici ke. Dama matsalan wani lokaci shine ba zuwan ba, kalubalen da za a fuskanta idan an je a nan ne tashin hankalin da yake. Kuma ka san yanzu Messi a shekara 36 ba wai zagewa zai buga ba ƙwallo kamar lokacin da yake yaro yake neman yaƙin lashe kofuna, yake yaki na ganin cewa ya kare darajar ku. A yanzu a Messi yana irin ta Sa'aban Musa, yana da ina faɗa irin ta Sa'aban Musa yake ana buga dai dan ana so ne kuma dan jin daɗi kawai shikenan, amma ba wai ana yaki cin komai ba ne, saboda an riga an cimma duk wani abu da ake so a cimma. Dukkan mafarke mafarkin da aka shigo ana yaƙin so a cin musu duk an riga an cin musu. To menene abin da ya rige? Sai a ɗan miƙe kafa kawai a sha iska a filin ƙwallon, saboda dama ana buga ta ne dan jin daɗi tare da nishaɗi ƙwarai da gaske a daidai wannan gabar. To Inter Miami kenan, wasan ta an kammala shi babu ƙwallo a raka, 0-0 ƙwarai da gaske. Amma kuma a gefe guda ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bayern Munich ta shammaci duniya gabaki ɗaya, ta kama ƙungiyar ƙwallon gaba ta Auckland City ta mata shaggen duka, ina ga maka sun jibge su da kyau, sun ba su ruwa ƙwarai da gaske, sun musu yamutsin dan umma ko shakka babu a wannan wasa da suka fafata. Ina ga maka an musu dakan gumban maraɗi ne, gama 10 suka ci su ba 10 da ni ba. Amma ka san menene abin bai bani mamaki ba.
Musamman da muka leƙa muka binciko ƙwarai da gaske, muka gano cewa 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Auckland City gabaki ɗaya sun ɗauki ƙwallo ne a matsayin wani ɗan aiki da suke a gefe domin ganin cewa sun ci gaba da samun wasu 'yan silallan karyawa. Ka gane ai, kamar yanzu a ce akwai ainihin aikin da kake, kaga kamar ni yanzu ainihin na dama ɗan jarida, ina da gidan rediyon da nake zuwa yi aiki. To wannan shine ainihin aiki na. Wannan aikin kuma aiki ne a gefe wanda ake kawai domin ganin cewa an ci gaba da tafiyar da lamura. To su yadda suka ɗauki ƙwallon gaba kenan. Mutanen mu za su ce maka side hustle. To ƙwallo su shine wannan side hustle ɗin nasu. Suna buga ta ne kawai saboda jin daɗi, kuma a ga menene abin da zai je zo kawai domin ganin cewa ba zauna babu abin yi ba gabaki ɗaya, sai wannan aiki nasu guda ɗaya da suka tasa a gaba. To bari ka ji abin mamaki. Tawagar 'yan wasan ƙungiyar, farawa daga mai horas da 'yan wasan ƙungiyar, shi karan kansa mai horas da 'yan wasan ƙungiyar likitan haƙori ne. Gaba ɗaya ma kenan, wannan ainihin aikinsa kenan, shi likitan haƙori ne a ƙasar su. Ɗan wasan su na gaba ta ɓangaren hannun dama an bayyana cewa shi mai fenti ne. Eh, mai fenti ne shi, haka bayanai suka tabbatar. Ɗan wasan sa na gaba kuwa lamba 9 an bayyana cewa burkila ne shi. Aikin gini shine aikin sa ƙwarai da gaske kamar yadda bayanai suka tabbatar. Ɗan wasan tsakiyar ƙungiyar akwai mutum mai kula da mutane ƙwarai da gaske a tsakiyar fili, akwai mai aiki a kamfanin inshora, akwai kuma malamin makaranta wanda yake koyar da physical and health education. Abinda bayanai suka tabbatar ke ce to wannan dan an ci su goma ai ba abin mamaki ba ne. A cikin togar 'yan wasan fa akwai mai aski, akwai mai sai da abin sha, akwai direban mota, hasali har mai kwashe shara akwai wanda yake karɓar datti idan an kwaso an kawo. Da ce to wannan ai su suka zama datti yanzu ka. Ni abin bai bani mamaki ba ga baki ɗaya daga yadda ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bayern Munich ta jibge su, ina ga maka. Kaga dan ƙwallon ainihin dan ƙwallon miliyan 100 ya nuna kansa a wannan kara. Jamal Musiala dawowansa kenan, kaga yadda ya kama ƙungiyar ta Auckland City ya yi biki a kansu. Ai ko daga yanayin da ke buga ƙwallo ka san wallahi wannan da shi ne ya kamata ce an sai shi da kuɗin da aka sai Florian Wirtz. Amma muna ga muku za ku ce ba wani kakan wasa ta kama. Na ga maka Jamal Musiala babban matsalarsa shine ko ba shi da mutane waɗanda suke zuga shi. Ba wannan PR ɗin kamar da mutanen mu za su ga maka wanda za a fito a yi ta bayani. Kuma shi matsalarsa ba surutu yake ba. Irin taima ɗin da ake kai ta faɗan maganganun da za a kwana biyu ana magana a kansu shine abin da zai shigo da kai ainihin ƙwaryan duniyar ƙwallon kafa, ya zama da cewa an ɗauki lokaci ana tafka muhawara a kanka. Ka gane lissafin ai. To Musiala matsalarsa kenan. Ba hayaniya ba surutu. Haka zalika Michael Olise, ba kuma duniya kallon ku take ba saboda kuna wata gasa ne a can gefe, shine inda babban damuwa yake. Babana bayan akwai ball fa. Kaga wannan Olise ba ƙaramin matsiyaci ba ne alajin Allah. Kaga yanda yake saro wasu kwallaye wa Thomas Muller, yanda yake zarka kallo ƙwallon nan da yake, yanda batu zai ce maka yayi bending ball ne, ka ina saka turanci ne ba saboda wannan wasan na gafa ka ya kayatar da ni ƙwarai da gaske. Babana ana ƙwallo a bayan, kamanta ana ball a bayan. Ana ƙwallo a bayan gaskiya, amma kuma in dai maganar zunzurutun ƙwallo ne a halin yanzu, ƙarya kake kai magana baka ce ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG ba mutumina. Sun kama Atletico Madrid, sun hukunta Atletico Madrid daidai da laifinsu, ko da yake ba su yi wani laifi ba. Su laifinsu guda ɗaya shine kawai an haɗa su da ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG a wannan matakin. PSG ta musu shaggen duka ƙwarai da gaske a wannan wasan. Wani da ne ba su kawo su ba. Kuɗi da nema wallahi makaranta kawai suka kai ƙungiyar ta Atletico Madrid suka koya musu ƙwallo na ga maka. Duk da gwagwarmayar da suka yi a kakan wasan da ta gabata, suka lashe manya-manyan kofuna har guda uku daga ƙasar wato Faransa zuwa nahiyar Turai gabaki ɗaya. Amma duk da haka sun bi ƙungiyar ta Atletico Madrid nuna cewa za su taɓuka wani abin kirki a wannan kara. Babana Fabian Ruiz da Vitinha ban san me zan ci a kansu ba. Ga zunzurutun iya ƙwallo, ga nagarta, ga kuma lissafi, duk ba abin da ba su da shi ina ga maka. Duk fa sun je ƙungiyoyin ƙasashen sun buga wasanni. Kar ka manta sun je dukkan su sun buga Nations League, wasan kusa da na ƙarshe da wasan ƙarshe kafin suka da suka tunkari wannan gasa. Amma a radin ka tambaye ni ma zan ci maka babu inda suka je, huta suka kawai suka jira gasa. Dembele bai ma buga ba. Amma kaga su Desire Doue kawai sun ɗauki komai sun mai da shi nasu da suka fara Skelia. Allah da suka tashi sun tashi kashe Atletico Madrid. Ina ga da an bar su da sun iya maimaita goman nan ba. Da sun iya, saboda sun tisa ƙungiyar ta Atletico a gaba. Hari kawai suke kaiwa na ga maka. Oblak tura ƙwallo yake amma sun isa hakura. Suna kai hari, suna haɗa damammaki, suka mamaye wasan. Vitinha kaga ƙwallon, wannan ƙwallon da Vitinha ya zira ma ban san ina yan bayan Atletico ne suka tafi ba. Wallahi tallahi duk kawai suka watsi suka buɗe shi kenan aka tafi ƙwallo har zare kawai je zira ta hankalinsa a kwance. Fabian Ruiz ka zuga mai yi dama tun daga waje waje kawai shikenan ƙwallo a raga, magana ya riga da ya kare. Babana PSG sun iya ball. Shine kawai abin da zan gama taƙaice cikin kwanciyar hankali. Amma dai gasar an fara ta da kyau ƙwarai da gaske. Gasar cin kofin Club World Cup ta fara ɗaukan ɗumi tun kafin a je ko ina, duba da cewa Manyan ƙungiyoyi sun murza su, amma wasannin ranar Litinin har kusan ranar Talata ma zan iya ce maka duk shiriri ta ne kawai. Su wani Botafogo ne za su buga, wani mene, ina ga sai Talata ne Chelsea za su tunkari LAFC, kafin ranar Laraba su Manchester City duka su fafata wasanni ƙwarai da gaske da Real Madrid. Amma yanzu ka kai mu ajiye gasar cin kofin Club World Cup ɗin da ya tukuna a daidai wannan lokacin, musamman a ɓangaren wasanni da aka fafata, tunda kaji yadda karawar Al Hilal da Inter Miami ta kasance, Bayern Munich da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Auckland City, wanda bayan ɗin ta yi shegen duka ga ƙungiyar ƙwallon gaba ta Auckland City da ci 10-0. PSG ta casa Atletico Madrid da ci 4-0 ƙwarai da gaske a daidai wannan gabar. Mu dubi jerin ƙungiyar da suke shirye-shiryen tunkaran wasannin su. Real Madrid tana nan, Manchester City tana nan, ga kuma ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea. Mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, Xabi Alonso, ya bayyana cewa ainihin aniyar da suka zo da shi wannan gasa shine su taka rawar gani a gasan tare da samun gasa mai kyau ƙwarai da gaske a cewar wannan mai horaswa, su kuma samu tikitin dangana wasan ƙarshe shine inda hankalin su yake a halin yanzu. Na ce kun zo da dogon lissafi, amma fa a bayanan da ya ƙwarai da gaske idan ka kasa kunne zaka ji cewar mai horaswa Xabi Alonso na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ya bayyana cewa ya gamsu tare da jin daɗin kwanakin farko da ya shafe a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Ya bayyana cewa yanzu 'yan wasan sun fara sanin ko shi wane ne, shi ma ya fara sanin wasu irin 'yan wasa yake ɗauke da su a cikin togarsa, kamar yadda waɗannan bayanai daga bakin mai horaswa suka bayyana. Ya bayyana cewa a hankali a hankali 'yan wasan ƙungiyar suna isowa sansanin atisayen ƙungiyar tare da sabbin 'yan wasa, kamar da mai horaswan ya bayyana. Ya bayyana cewa a daidai wannan lokaci komai sun yi shi ne cikin hanzari ba tare da ɓata lokaci ba saboda tunkaran wannan gasa na cin kofin Club World Cup, duba da cewa babu isasshen lokaci da suke da shi kowa ya sani a daidai wannan gabar. Ya bayyana cewa mai horoson a daidai wannan gabar sun riga sun samu lokaci a cikin sansanin atisaye domin ganin cewa sun ci gaba da sanin junansu, kamar da mai horoson ya bayyana. Ya bayyana cewa sai a sanyin safiyar wato Lahadi da suka isa wannan ƙasa ta Amurka, a nan ne ya haɗu da Vinicius Junior, Lunin da kuma Arda Güler, wanda ya bayyana cewa tabbas su ma dai suna cikin lissafin jerin 'yan wasa da yake dama dakon haɗuwa da su domin ganin cewa sun shiga lissafin haɗa kan wannan ƙungiya tare da shirya yadda tawagar ƙungiyar za ta kasance a cewar wannan mai horaswa. Ya bayyana cewa komai sun yi shi cikin hanzari ne, kuma yanzu sun zo wannan mataki ne na wannan gasa. Duk da cewa an masa tambaya shin wasu jerin 'yan wasa ne zai ɗiba a tawagarsa na farko, mai horaswan ya bayyana cewa gaskiya ya wuri, bai riga yanke wannan hukunci ba ko bai isa ga ko ga yadda abin zai kasance ba. Kaga dai babban matsala na shine dama irin wannan lokacin lokaci ne da ya kamata a ce duk wani sabon mai horaswa, ko ma ba sabon mai horaswa ba, ko wani mai horaswa ba, lokaci ne da ya kamata a ce ya zauna yana bincike akan tawagar 'yan wasansa, yana ƙara gyara lissafinsa akan tawagar 'yan wasansa domin tunkaran kakar wasa mai zuwa, la'akari da irin waɗannan bayanan da mai horaswa Xabi Alonso yi. Kuma da ba haka abin ya kamata ya kasance, amma kaga saboda wannan gasan da aka kawo, mai horaswan ba shi da lokacin da zai zauna ya wannan. Kamar yadda ya faɗa, an yi komai ne cikin hanzari domin shirya tunkaran wannan gasa kawai. To kuma daga zaran an kammala gasan, nazarin zai koma shirye-shiryen tunkaran kakar wasa mai zuwa, wanda gabaki ɗaya zai zo na ɗan takaitaccen lokaci. Ka gane, akwai wani bayani da na shiga karanta ƙwarai da gaske dangane da wani wato buƙata da ɗaya daga cikin tawagar 'yan wasa a nahiyar Turai ta yi domin ganin cewa an kare lafiyar 'yan wasa. Dan buƙatar ya zo a rubuce na cewa sun buƙaci hukumomi gasar cin kofin ko hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya FIFA tare da hukumar ƙwallon ƙafa ta nahiyar Turai UEFA na cewa duk wuya da gartsi a kowane ƙarshen kakan wasa kowane ɗan wasa zai samu aƙalla wata guda na huta kafin ya sake ɗora takalmin sai koma filin wasa. Nace abin da ya kamata kenan. Kwarai da gaske, ko su ma masu horaswa akalla za su samu lokaci su huta domin ganin cewa sun san yadda abubuwa za su kasance. Amma Jamilu Koriya ce ai su jarumai ne za su iya. To shikenan, kada dai mu ji korafin ana cewa an gaji an gaji. Yawwa, kuma matsalar shine ko ƙasar Amurka nan zafi yake da shi ga maka. Dan sai da na ga bayanan Vinicius Junior ma nace kuma wasannin da tsakar rana za a dinga murza su ma shine inda babban damuwa yake. Kaman karawan PSG na ba ainihin tsakar rana aka buga wannan wasa ina ga maka. Vinicius ya ce karawansu da za su yi a gasar cin kofin Club World Cup wasan farko wasa ne wanda dole sai sun shirya masa saboda ƙarfe 3 na rana za a buga wasan kuma akwai zafi a wannan yankin. Shi ɗan ƙasar Brazil ne ba, yana kudancin Amurka, amma kaji shi da kansa yana korafin cewa akwai zafi. Mu shiru da bakin mu, mu tafi kawai mu ci gaba da duba bayani a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. David Alaba ɗan wasa ne a cikin sansanin Real Madrid wanda an bayyana cewa ko na minti guda idan ɗan wasan baya so Ya zauna a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ba mai tsayawa a hanyarsa, amma rahotannin sun ce yana so ne ya cika ka'idar kontragin sa kamar da bayanai suka tabbatar, domin ganin cewa ya karkare kontragin gabaki ɗaya kafin ya alabu da ƙungiyar Real Madrid. Ko an bayyana cewa ba za ta tilasta masa yi abin da bai shirya ba ko na minti guda. In zama ke son yi za su bar shi zauna, in tafiya ke so duk za su bar shi tafi, domin ganin cewa ya samu abin da yake buƙata. Su shine damuwarsu a wannan mataki kamar da bayanai suka tabbatar. Yace to Real Madrid babu wani dogon korafi a daidai wannan lokaci, kun yi abin da ya dace. Hukuncin da yanke shine mafi muhimmanci ƙwarai da gaske a wannan mataki, ko shakka babu. Joan Garcia dan wasan baya ka ji ne Joan Garcia, Joan Martinez. Joan Garcia mai tsaron ragar Barcelona ne. Joan Martinez shi kuma dan wasan baya ne na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, matashi ƙwarai da gaske idan baka manta ba. Ya samu rauni a farkon kakan wasan da ta gabata a wasannin share fage na shirin tunkaran wannan kakan wasa, amma yanzu bayanai sun tabbatar da cewa idan ya dawo, duk duba da cewa shekararsa 16, idan ya dawo zai kasance ne tare da karamar tawagar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid din Castilla a daidai wannan lokaci. Zai wannan atisa tare da matasan 'yan wasan ƙungiyar, amma tawagar 'yan wasan farko na Real Madrid za a dinga kiransa daga lokaci zuwa lokaci domin ganin cewa ya kasance, kuma suna ganin ɗan wasa ne shi wanda a shekaru masu zuwa zai kasance ya karɓi riga lamba wato 5 ko 6 a ɗaya daga cikin guraben a cikin sassanin ƙungiyar domin kare martabar Real Madrid a duniyar ƙwallon gaba kamar da bayanai suka tabbatar. Nazari suke na shekaru masu zuwa. Real Madrid yanzu an bayyana cewa a daidai wannan gabar sun shiga aiki tukuru domin ganin cewa sun ci bano Ibrahima Konate a kyauta a kasuwar musanya 'yan wasa mai zuwa. Bayan Trent Alexander-Arnold, Antonio Rudiger, David Alaba da Kylian Mbappe kenan kamar da bayanai suka tabbatar. To barka jini abin da ya dame duk ba wannan ba. Yawwa. Ƙungiyoyi yanzu a nahiyar Turai bayanai sun tabbatar da cewa sun fara jin tsoron ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid dangane da 'yan wasa waɗanda suke shekarar ƙarshe ta contract su. An bayyana cewa ɗayan biyu ne a kodayaushe. Idan har Madrid suka hango ka suka tafi neman ka, to ko ka sabunta kontragin ka akan wasu kuɗaɗe masu nauyi, ko kuma ka sauke kakabar ƙungiyar ta wato da kake murzali da domin ka dangana ƙungiyar ta Real Madrid. Kuma ana ganin cewa yanzu Ibrahima Konate shine a cikin wannan lissafi a sansanin ƙungiyar ta Real Madrid kamar yadda bayanai suka tabbatar. Yace to ai kaji dole ai zuru zuru in ga maka. Yawa, duk da an ce zuru ba ta cin zuru ko, to tabbas dole ai zuru zuru a wannan mataki saboda kungiyoyi sun fara tsorata ƙwarai ku da gaske. Kuma kaga Konate a shekarunsa shekara 26, in dai yadda ba a kyauta Madrid ta yi babban kamu billahi lazi. Kuma gashi kungiyoyin to sai ku dage, kar ku yadda ku bari dan wasan ku ji shekarar ƙarshe ta contract gisa. Wannan ba sa ɗora kowa laifin nan ba. Kungiyoyin da suke bari yan wasan su kai wannan lokaci su ne masu laifi. Su kuma Madrid amfani suke da damar da suke da shi, shekarunsu a duniyar ƙwallo, sunansu a duniyar ƙwallo da kuma abin da za su iya. Dan dai ko ni ne ina shekarar ƙarshe ta contract na Madrid suka zo suka buga min koba suka ce min yaya zan ce musu a'a ba kai ku kawo kuɗi kawai shikenan an wuce wajen ai. Zan karɓi kuɗaɗe na a minti nawa ne ba tare da ɓata lokaci ba zan tafi. Yawa, ko kuma ƙungiyar da nake su bani kuɗaɗe masu romo in sabunta contract na akai ci gaba da zama. Kawai shine ai maganar gaskiya shine ka kalli kanka in kai dan ƙwallo ne a ko ina ne, ni zan faɗa maka wannan. Ka kalli kanka farko tukuna kafin ka kalli kowa. Me zan samu tukuna? In ka ga lissafin bata maka ba to ka canja lissafi kawai shikenan. Dan ƙungiyar su ma duk lokacin da ka tsufa suke son koran ka, wallahi kansu za su duba, za su ce ai kasuwa muke tafiyarwa. In muka tafka asara muka ajiye ka ka cuce mu, mu muka cuta ba kai ba. Dan haka kawai talo kawai dai go shikenan ka tafi kawai, shine abin da za su gaya maka. To abin da yake faruwa a sansanin Real Madrid kenan a daidai wannan gabar da sauran jerin kungiyoyi ƙwarai da gaske waɗanda suka fara jin tsoron yadda Real Madrid din take tafiyar da abubuwa musamman akan 'yan wasa wanda suke shekarar ƙarshe ta contract su. In ka duba duka Trent Alexander-Arnold sun yi ta yi a watan Janairu an ki sayar musu. Antonio Rudiger ne dai suka yi dako kawai ya zo musu a kyauta da shi da David Alaba gaskiya. Ko Mbappe sun yi tayin kuɗi euro miliyan 250 lokacin a ce farar musu da shi aka ki. Aka ba laifin su ba ne ai. To shine ka san me, mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City mu ji shirye-shiryen su a gasar cin kofin Club World Cup nan gaskiya. Mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City Pep Guardiola kafin ƙungiyarsa ta dangana wato yankin ƙasar Amurka domin shirye-shiryen tunkaran wannan gasa. Pep da aka tambaye shi ce to ya dai ji daɗi da suka dawo sansanin atisaye domin shirya tunkaran wannan gasa na cin kofin Club World Cup. Amma ya bayyana cewa ba za su huta ba sai har sun mutu. Yace in sun mutu ne kawai za su huta. Nace gaskiya dai da irin wannan uban ƙwallon da ake buga kai baka da lokacin hutu. Yawa, duk da shi hakan ma kammala cefane idan baka manta ba. Ya cefano 'yan wasa har mutum uku kafin tunkaran wannan gasa ƙwarai da gaske. Ait Nuri, Rayan Cherki, Tijjani Reijnders, Da kuma Bettinelli mai tsaron raga duka sun dangana sassanin ƙungiyar ta Manchester City domin tunkarar wannan gasa na cin kofin Club World Cup. Ya ce fa ne kuma kaga a watan Janairu sun saya Umar Marmoush, wanda tabbas ya zo ya nuna abin da yake ɗauke da shi a 'yan wasanni ma da ya murza ga baki ɗaya cikin sansanin ƙungiyar ta Manchester City ba da jima ba. Kaga ɗan wasa Abdulkadir Khusanov duk da kuma ɗan benci lissafi ne. Lissafi ne sai ya gama shirya za su fito da shi. Kamar Victor Reis kenan. Victor Reis kan ba wanda yake magana kaga an yi shiru, wallahi sai sun gama girka shi. Sai sun tabbatar ya shirya tun da yaro ne kafin a fito shi. A ce musu to shikenan, ai sun koyi hankali da abin da ya faru da shi Khusanov ɗin ne a Manchester City a kwanakin sa na farko farko. Ka san ya sha wuya kafin ya zo samu daidaito, daga baya kuma Pep ɗin mai ajiye shi kawai domin ganin cewa ya karkare shirinsa ta hanyar da ya dace kafin a bashi isassun mintuna a filin wasa ya taka wasanni wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City. To dai bari mu jira mu gani. Na san su a wasu suna nan, za ka ganin a wasu yana ta bayani ku ni ba su ko da City sun ci gasar cin kofin zakaru ne, shi yasa suka tsinci kansu a wannan mataki ƙwarai da gaske a yan kwanakin da suka gabata. Amma da zan ce maka ni ban san ba mai City suka zo wannan gasar ba, billahi ladhi da ga maka. To dan wasa ko in ce mai horas da yan wasan Newcastle United Eddie Howe ya bayyana a daidai wannan lokaci cewa kai tsaye yana so kungiyarsa ta ajiye Tino Livramento, baya so ya bar wannan ƙungiya. Wannan dan wasa a cewar bayanan an bayyana cewa a daidai wannan lokaci dan wasan, kamar yadda bayanai suka tabbatar, ya nuna aniyarsa shi ma na cewar baya son barin ƙungiyar, yana so ya zauna ne domin ganin cewar ya ci gaba da tallafa mai horaswarsa, wato mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ta Newcastle United Eddie Howe, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Na ce a Tino Livramento, kada ka kuskura ka cuci kanka. Yawwa, in ka samu tayi daga babbar ƙungiya wallahi ka tafi, balle kungiyoyi irin su Manchester City wanda suke da masu horaswa mai kyau. Allah ka ɗauki jakar ka kawai ka ce musu ka gode da duk ƙoƙarin da suka maka, amma yanzu gaskiya babbar ƙungiya ta zo, ka tafi abinka. Albashi mai romo yana can, fafutukar neman lashe manyan kofuna yana can. Maganar gaskiya kenan, kuɗaɗen garaɓasa masu kyau duk suna manyan ƙungiyoyi fa. Zaka buga ƙwallon ka har sai ka gaji, amma asusun ka zai yi magana ƙwarai da gaske, saboda sai an cika shi, an cika shi, an cika shi, kai da kanka ka ce ya isa tukuna za a ɗaga maka kafa. Wani lokacin ma za ka yi maganar ba mai kula ka. Ci gaba da tura maka kawai za a ce kuɗin ka ne, ribar ka ne, saboda ka taka muhimmiyar ƙwarai da gaske, dole karɓo waɗannan kuɗaɗe. Amma Livramento ya ce shi Newcastle yake so. To bari dai mu jira mu gani. Tunda mai horaswar sa Eddie Howe ya riƙe wuta shi ma ƙwarai da gaske, yana ganin cewa dan wasan nasa zaman sa a nan shine rufin asirin sa. Dan wasa Ilkay Gundogan, bayanai sun tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Galatasaray ta nuna sha'awar ta da ganin ta ɗauke shi, amma a halin yanzu babu wata tattauna, babu wata magana tsakanin ɓangarorin, tunda hankalin Ilkay Gundogan yana kan gasar cin kofin Club World Cup kamar yadda bayanai suka tabbatar. Yawwa, dan wasan an bayyana cewa bayan wannan gasa shine zai zauna domin makomarsa, la'akari da waɗannan bayanai da suke fitowa daga cikin ina sansanin ƙungiyar ta wato Manchester City. Kaga dan wasa Rayan Cherki na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City ya bayyana cewa bai ji daɗi ba ko wani minti guda da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United ta doke su a gasar cin kofin Europa, saboda shi ma ai ɗan ƙasar ko in ce ɗan yankin Lyon ɗin ne ƙwarai da gaske. A ce bai ji daɗi ba, amma kuma yanzu ya ce yana dakonsa su dangana domin ganin cewa sun tunkari junansu. In suka tunkari junansu a gasar ajin Premier, a nan ne zai kashe Man U. Shi ma abin da ciki ne ce sai ya kashe Man U. Za su zo su same shi kuma zai kashe su a cewar sai ce kar kai baki ba, kar kai baki su shammace ka su baka mamaki. Billahi su muku irin yadda suka muku a gasar cin kofin Europa nan a Lyon, kawai aka barka ka sake baki. Na ci a'udhu billahi. An bar shi da aiki ƙwarai da gaske. Dan wasa Rayan Cherki na Manchester City, kamar da kaji, yana ɗaya daga cikin sabbin 'yan wasa da suka ce kuna ƙwarai da gaske a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa. Babana, mu tsallake Man City nan, duk da na ga Enzo Maresca shi an ce wai sai tsakar daren nan ne, tsakar daren nan wai zai gana da manema labarai a shirin sa na tunkaran wasan sa na farko. Allah ba sa su je su yi gana su ne tsakar dare, su yi duk abin da za su yi. Mu abin da muka ga da safe zai iya ɗaukuwa mu yi magana a kansa ma ɗauke shi. Amma yanzu tunda mun je birnin Manchester, alhajin Allah, mu dangana sansanin manyu duk da su babu su a gasar cin kofin Club World Cup kafin mu karkare ta a birnin Barcelona. Ka gane, za mu haɗe Manyu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ne a guri guda, don duk zancen nasu ana iya cewar yana guri guda ne a daidai wannan gabar. Mun faro daga sansanin ƙungiyar ta Manchester United, saboda yanzu bayanai sun ƙara jaddada cewa a daidai wannan gabar Hugo Ekitike ɗan wasa ne wanda jerin ƙungiyoyin guda biyu, Eintracht Frankfurt da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United, tattaunawa fa tana nan tana ɗaukan ɗumi tsakanin ɓangarorin guda biyu. Duk da Chelsea da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool suna cikin lissafin, amma dai Manchester United ɗin ma ta fara riƙe wuta kan lamarin, duk da cewa har yanzu Ekitike bai yanke hukunci cewar ga ƙungiyar da za shi ba, kamar da bayanai suka tabbatar. Nace to ai kaji inda rikici yake.
Kada ku yi riga malam masallaci. Ku je ku samu ƙungiyar su ku ta tattauna, ku samu mafita. A ƙarshe kuma sai lissafin ya zo kwaɓe gabaki ɗaya a irin ta Victor Gyökeres. Duk da za mu je kan Victor Gyökeres shi ma. Na ga rahotanni da suke ci gaba da alakanta wannan ɗan wasa ƙwarai da gaske, wato Hugo Ekitike da Alexander Isak, wanda ana ganin kamar akwai wata ɗan kamanceceniya da suke da shi, amma ba wannan Alexander Isak ɗin da ƙasar Jamus yana da tsada. Dan ka sani kuɗin fansansa euro miliyan 100 ne, fan miliyan 84 wa duk ƙungiyar da take buƙatar sa yasa. Nake to wannan Isak ɗin tsada gare, amma lokacin da Newcastle suka ce fano Isak, na ga bai fan miliyan 50 zuwa 60 bai. In ba kuskure nake, fan miliyan 60 ne ma ina ka. Suka zuba suka siyo shi. Kuma lokacin ba shi da irin waɗannan lambobin da yake zubarwa a gasar aji, baya zira ƙwallo haka gaban hauka. Lokacin ya gama ƙoƙari ya sha ƙwallo 10 ne ba. Amma ina ga daga watan Janairu lokacin da aka siyo shi a ƙungiyar ta Newcastle zuwa ƙarshen shekara, ya zukunci zuwa ƙarshen kaka. Wannan kakan ya zira ƙwallo ya kai 10 ma. Bala'insa kawai ke balle yanzu da yake cin 20 da ma a gasar ajin Premier, 20 da 20 da hankalinsa a kwance. A yanzu ya zama gwaska. Dan ƙwallo ne shi na buga a jarida ƙwarai da gaske. To bari dai mu jira mu ga yadda lamarin zai kasance, shin ya ne abin zai zo dangane da Hugo Ekitike da Manchester United, za mu jira mu gani. To dangane da ɗan wasa, wato menene sunansa, Victor Gyökeres da Manchester United ɗin take ci gaba da zaurci a daidai wannan gabar. An bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ta dakatar da duk wata yunƙuri da take na cefano wannan ɗan wasa. Duk wani yunƙurin su da nazarin su akan maganar cefano sabon lamba 9, sun dakatar da dukkan wannan yaƙi da suke na cefano Victor Gyökeres, kamar da bayanai suka tabbatar. Me yasa suka dakatar da abin? An bayyana cewa ƙungiyar ta Arsenal ta gane cewa ƙwarai da gaske a wannan mataki kuɗin fansa da ake buƙata a kansa fan miliyan 65 ɗin yayi yawa. Shi yasa suka ce kai akai kasuwa kawai. Ba sa buƙata, ba sa buƙata. Babu ta yi daga ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal kamar da bayanai suka tabbatar. Kuma a tetan an bayyana cewa hankalinsa ya fi karkata, kamar da buga kwanan muna faɗa, kan Benjamin Sesko na ƙungiyar ƙwallon gaba ta RB Leipzig, kamar da bayanai suka tabbatar. Sai dai idan har ƙungiyar ta Arsenal ta gagara cefano ɗan wasa Benjamin Sesko, shine hankalin da zai karkata akan wannan ɗan wasa, wato Victor Gyökeres, kamar da bayanai suka tabbatar. Kuma idan har yana kasuwa, in dai har yana da yakinin dangana ƙungiyar ta Arsenal. An bayyana cewa Arsenal tana nan tana aiki tukuru ƙwarai da gaske kan ɓangarorin guda biyu, Victor Gyökeres da ɗan wasa Benjamin Sesko. Babu wani shiri da Arsenal take da shi na ɗaukan waɗannan 'yan wasa guda biyu, inda Andre Bata, wanda ya kasance shi daraktan ƙungiyar ta Arsenal, yana aiki ne domin ganin cewa ƙungiyar ta Arsenal bata bar ta a duhu ba, duba da cewa tana buƙatar cefano ɗan wasa guda ɗaya ne kawai daga cikin waɗannan 'yan wasa guda biyu. A cikin rahotanni, bayanan sun tabbatar da cewa a daidai wannan gabar dan wasa Ollie Watkins shi ma yana cikin lissafin, amma mutane biyu da suke kan gaba a cikin wannan jadawali gabaki ɗaya shine Victor Gyökeres tare da wannan dan wasa Benjamin Sesko na ƙungiyar ƙwallon gaba ta RB Leipzig. Ka gane abin fa ko? Maganin gaskiya shine wata wasa ake buga mai ɗumi yanzu tsakanin ɓangaren Gyökeres, ɓangaren Manyu da ɓangaren ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal. Andre Bata nan da kake gani na da hatsari. Ya iya kasa labarai gabas da yamma, kudu da arewa, ya gaya muku abin da yake so ku sani. Ba wai abin da ya kamata ku sani ba, abin da shi ke so ku sani zai gaya muku. Shine inda matsala na farko ke. Manyu suna da ƙarfi a shafukan sada zumunta da jaridu da ko ina da ko ina. Su ma suna nan suna ƙoƙarin su na ganin cewa sun ƙaryata duk wani bayani da yake nuna cewa Victor Gyökeres ya ce ba zai dangana ƙungiyar ba. Sporting ko suna nan suna yaƙi ne tare da jami'in Victor Gyökeres, jami'in yana yaƙar su ma a shafukan sada zumunta da gidan jaridu tare da manema labarai. To shi na ga maka wasa ne ake buga mai ɗumi tsakanin duka ɓangarorin da suke cikin wannan lamari. Kowanne kuma yana ganin cewa yana da irin abin da zai iya yi domin ganin cewa ya samu mafita wa kansa. Ba maganan a zauna ai haɗaka a nemo mafita ba, a kowa gani ce shi wani ne kuma zai iya fitar da kansa daga cikin dukkan wani ƙalubale da ya tsinci kansa, la'akari da dukkan irin waɗannan bayanai da suke fitowa tsakanin ɓangarorin gabaki ɗaya halin yanzu. Su gama buga wasan su, za mu samu bayani a ƙarshe kuma menene abin da zai faru. A cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal, bayanai sun tabbatar da cewar AC Milan ta tuntuɓi ɗan wasa Alexander Zinchenko tun bayan ta tuntuɓi Arsenal kan Riccardo Calafiori, inda Arsenal take kai ƙaryar ku, Riccardo Calafiori babu inda za shi. Bayanai sun tabbatar da cewar a daidai wannan lokaci ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal abin da yake katse ku a yunkurinta na sallamar da Alexander Zinchenko shine kuɗin albashinsa. Dan ana maganan fan 200,000 ne a ƙarshen kowane mako ba.
To shine inda bayanan suke da matsala ƙwarai da gaske. An bayyana cewa tabbas ƙungiyar ƙwallon gaba ta AC Milan din a halin yanzu tana kallon wannan dan wasa ne tare da Darwin Núñez na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool, da yayin da Napoli ita ma take aiki kan wannan dan wasa Darwin Núñez, kuma tani ta tuntuɓi ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool din domin ganin cewa sun shiga tattauna yadda lamarin zai kasance, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Ƙarshen mako ne dai baba na makarkare ta birnin Barcelona kawai. A cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona a wannan mataki, bayanai sun tabbatar da cewa tattauna ta fara ɗaukan ɗumi a halin yanzu dangane da maganar shin wane ne ƙungiyar ya kamata ta cefano a wato jerin 'yan wasan gaba da take da su a cikin lissafi domin ganin cewa ta inganta wannan tawaga. Ka sani akwai rahotanni da suke alakanta ta da Ivan Perisic, ka sani akwai rahotanni da suke alakanta ta da kaɗan wasa wato Marcus Rashford da Manchester United. Akwai rahotanni da suke alakanta ƙungiyar da Chifano Ivan Perisic wato da kuma Luis Diaz na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool da ma Marcus Rashford ɗin gaba kiɗa kamar yadda ka sani. To yanzu bayanan sun tabbatar da cewa ganawar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona da daraktan ta da wato da jami'in ɗan wasa Nico Williams abu ne wanda ya gamsar da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona kuma ya ƙara saka ta a cikin wato ɗimuwa da tunani kamar yadda bayanai suka tabbatar. Saboda wannan ya ƙara jikulkula mata lissafi akan shin wane ne za ta ci fano domin inganta wannan gurbi. Duk da akwai rahotanni da suke ƙara jaddada cewa ƙungiyar ta Barcelona ta ji daɗin wannan gana, amma duk da haka hankalinta ya fi karkata kan ɗan wasa Luis Diaz na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool, tun da dama shine a cikin lissafinta kafin tunkaran wannan wasa kamar da bayanai suka tabbatar. Ita ko Bilbao ta fito, Athletic Club ta tura saƙon gargaɗi, ta ce duk wanda yake buƙatar Nico Williams ya biya kuɗin fansa kawai ɗauke shi. Euro miliyan nawa? 58 kamar da bayanai suka nuna. To yanzu rahotanni sun bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona tana ganin cewa idan har tana son ɗaukan ɗaya daga cikin waɗannan 'yan wasa, Nico Williams, Marcus Rashford ko ɗan wasa Luis Diaz, dole ne sai ta sallamar da ɗaya daga cikin 'yan wasanta kafin ta samu dama na ganin cewa ta ɗauki ɗaya daga cikin waɗannan 'yan wasa don ta buɗe gurbi a cikin tawagarta domin mallakarsa. Barcelona an bayyana cewa tana nazari ne a halin yanzu kan maganar amfani da wato lissafin biyan kuɗaɗen a hankali hankali, ba wai ta biya ɗaya ba. Wata ɗan lallaɓa ta biya kaɗan yanzu, ta ɗan biya kaɗan shekara mai zuwa, ta ƙara biyan kaɗan a shekaru masu zuwa domin ganin cewa ta biya kuɗin fansar ɗan wasa Nico Williams. Abin da take nazari a kai kenan. Duk da ƙungiyar na ga ta shigar da wani sabon bayani shalkwatar hukumar gasar La Liga ta ƙasar Spaniya, inda ta buƙaci mahukunta da kuma gasar ta cin kofin La Liga gabaki ɗaya na cewar su sauya dokoki da kuma tsare-tsaren su na wannan gasa, na cewar a raba ƙaramar tawagar ƙungiyar, a raba babbar tawagar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona na mata da tawagar farko na ƙungiyar, musamman a wajen maganar littattafai da kuma kuɗaɗe da ake kashewa da waɗanda suke shigowa cikin sassanin ƙungiyar. Suna so jerin ƙungiyoyin ne gabaki ɗayan su kowa ya zaman kansa. Abin da suke so kenan kamar da rahotanni suka tabbatar a cikin sassanin wannan ƙungiya a daidai wannan gaba. Duka dai a yunkurin su na ganin cewa sun rage matsin lamba da ke kan tawagar farkon ne, saboda sun sani cewa wannan tawaga ita ce ainihin ƙungiyar ta Barcelona kuma ita ce tushen wannan ƙungiya kamar yadda bayanai suka tabbatar a daidai wannan gabar. To ka dai lissafin. Nico Williams yana nan yana nazari, yana nan yana dakon hukunci daga Barcelona, yana jira su yi wani motsi ƙwarai da gaske. Marcus Rashford dai an bayyana cewa shi yanzu ba shi ba ne a cikin lissafi mutum na farko, ba shi ba ne na biyu, hasali an mayar da shi da uku. Saboda jerin 'yan wasa Marcus Rashford din da suka sha gabansa sun hada da Luis Diaz kamar da kaji, ga Nico Williams a cikin lissafin, ga Ivan Perisic wanda shi ba an bayyana cewa har yanzu abu guda ɗaya ke dako shine ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. Ita yake jira su yi motsi, shi ne abin da yake jira domin ganin cewa ya san menene abin da zai shi ma da makomarsa kamar yadda bayanai suka tabbatar. Kuma kada ka manta ba, dan wasan an bayyana cewa a shirye yake rage kuɗin albashinsa ma gabaki ɗaya. Yawa duk dai dan ya dangana wannan ƙungiya ta Barcelona ya murza leda. Kuma duk wannan tsayar da ake shuka yana da tayin contract akan teburinsa daga ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSV Eindhoven ba. Akwai kuɗi akan teburinsa, akwai yarjejeniya ya sanya hannu akai ne yake yana dakon ba a daga ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. Nace to shikenan, za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance. Kan Nico Williams bayanai sun tabbatar da cewa akwai mutane a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona wanda suke ɗora alamar tambaya kan mu'amalarsa tare da wato abokai da ke da shi a cikin sansanin wannan ƙungiya. Suna ganin cewa kar ƙungiyar ta zama wani gidan fati ne da gidan rawa, musamman idan suna cin wasa, in kuma ana cin abubuwa su rincaɓe a rasa ina ne kan ƙungiyar gabanta ko kuma bayanta. Yawwa, bayanan da sun tabbatar da cewar ɗan wasa Nico Williams kamar yadda ka sani ya bayyana aniyarsa yanzu a cikin rahotanni kuma to na cewar zai rage albashinsa.
A shirye ke rage albashinsa duk dan ya samu nasarar dangana wannan ƙungiya. Kuma sauran ƙungiyar duka da suke zawarcin ɗan wasan sun riga sun gano cewa tabbas hankalinsa ya fi karkata kan Barcelona. Amma ga shugaban magoya bayan ƙungiyar bana ce kawai ya taho kawai ya ja da shi ne abin da ya rage yanzu. Na ce to ai hidima ne na kuɗi. Kasan tana ɗaukar lokacin wani sa'in a daidai wannan lokaci. Rashford kamar da na gama yana bayan duka waɗannan jerin 'yan wasa, kuma ƙungiyar ƙwallon gaba ta Aston Villa an bayyana cewa ta nuna sha'awar ta ita ma da ganin ta mallaki ɗan wasa Marcus Rashford ɗin ya dawo ya ci gaba da murza mata leda kamar rahotannin suka bayyana. Dangane da mai tsaron raga Marc-Andre ter Stegen, ka sani cewar fa Joan Garcia yanzu mallakin Barcelona ne. A wannan makon muke sa ran cewar za mu samu ƙarin bayani dangane da yadda abin zai kasance, tunda duk mun san an biya kuɗin fansa da ke cikin kontragin wannan mai tsaron raga euro miliyan 25. To yanzu haka Galatasaray an bayyana cewa ta yi tayin kuɗin albashi euro miliyan 5 tare da ba da tabbaci ƙwarai da gaske mai tsaron raga Marc-Andre ter Stegen na cewa yana da gurbin lamba ɗaya a cikin togar ƙungiyar wa ƙungiya wacce take murzali da a gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai. Abin da suke gaya masa kenan. Galatasaray a shirye take domin ganin cewa ta ci gaba da matsakaimi kan ɗauko wannan ɗan wasa, inda ba tare da ɓata lokaci ba ta bayyana aniyar ta wa Barcelona, ta kuma yunkura domin ganin cewa ta kammala dukkan wata yarjejeniya da ake buƙata domin mallakar wannan mai tsaron raga a cewar bayani. Na ce wallahi da sun taimake ka. Wallahi kawai ka je can akalla ko ba komai kana gasar zakaru ba wanda ya sirri na ka. Ka je can akalla ko ba komai zaka dinga wato taka wasanni akai-akai. Damar ka da murzali da a gasar cin kofin World wato gasar cin kofin duniya na shekara ta 2026 babu wani abin tsoro a cikin sa. Amma yanzu sun tara ma gajiya gabaki ɗaya alhajin Allah. Ka rasa menene abin da yake ma daɗi saboda sun yanke hukuncin cefanin wani matashin mai tsaron raga wanda kana ganin ya fi ka, musamman yanzu da shi yaro ne kai kuma ka tsufa, ga raunuka wanda ana ganin ba za su dinga barin ka kana kwanciya da kyau kamar da ka saba ba. Ka je can asirin ka a rufe, ba mai zagin ka, ba mai cin mutuncin ka, amma fa in ka cuce su za ka ga cuta kai ma. A'a ba kai yan Galatasaray ne da suke buga ganga, wala sai ya buga maka gangan yan Katsina ta samanya, amma ka dirin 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 billahi lazi an ba na ruwan su, haka suke, ba abin da ya dame su. Kai a daidai wannan lokaci kafin a buga min ganga ni ma ƙwarai da gaske na ka ƙarshen wannan faifan bidiyo, kada ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayani akwai na kake a faɗin duniya. A kodayaushe muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai an jima.